Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce sayakunanna aqwamun min ummati, za a samu wasu al'umma daga cikin al'ummata, wasu mutane daga cikin al'umma na, yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Nan gaba sai an samu mutanen da za su zo yastahilluna al-hira, za su dinga halatta zina. Ita ce alhira a nan gurin. Malamai suka ce ba wai za a zo a samu mutum ya zo ya tsaya kan mimbarin karatu ya ce jama'a zina halal ce ba, ba haka ake nufi da maganar ba, haka annabi ke nufi ba. Abinda annabi yake nufi shine yaf'aluna ha fi'lal mustahillina laha, za su dinga aikata ta kamar ka ce ma halal ce, saboda yawan yadda abin ya yaɗu cikin mutane. Jama'a, haka yana faruwa yanzu ko ba faruwa? Yana faruwa. A wata daga cikin ƙasashen Larabawa, ina jin ko Kuwait ko Qatar ko Dubai, ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawan nan, wasu daga cikin ƙungiyoyin musulmai masu ayyuka na musulunci suka kafa ƙahon zuƙa na ƙididdiga, suka gano a cikin ƙididdigarsu a ƙasar a kowanne dare ana kwanciya da matan banza wanda ba na aure ba sama da mutum 20,000 da wani abu. A kowanne dare kuma matan da ake kwanciya da su ta hanyar aure, matan sunnar Annabi Muhammadu, ba su wuce mutum 5,500 ba. Ma'ana ma'auratan da suke saduwa ta hanyar aure ba su wuce mutum 5,000 ba, amma wanda ake saduwa da su ba ta hanyar aure ba sun haura mutum 20,000 a kowanne dare ɗaya. Wannan fa banda ƙididdigar rana, na dare ne kawai. Eh, banda ƙididdiga ta rana, wannan na dare ne kawai. Dan Allah, magana annabi ta tabbata ko bata tabbata ba? Cewa yaf'aluna ha fi'lal mustahillina laha, za a dawo ana aikata wannan fasikanci na zina kamar ka ce halal ne ma, har ma ta zo ta fi halal din yawa yanzu. To wannan shine.